بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم، عزيز عليه ما عنتم، حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو، عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. صدق الله العظيم.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau Alhamis 21 ga watan Ramadana, hijira 1441, daidai da 14 ga watan Mai, miladiya 2020. Za mu ci gaba da sauraron tafsirin Alkur'ani mai girma cikin firiya da tafsir juzu'i na biyu na Maulan Musa Faidati Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu.
Wardahu annabi.
Shafi na 175, muna cikin Suratul Ma'ida, za mu tashi aya ta 99. Malam Muhammad Mubarak zai ja mana baki, shehinmu Sheikh Ibrahim Mansur Imam Kaduna zai mana fassara. Akramakumullahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما على الرسول إلا البلاغ، والله يعلم ما تبدون وما تكتمون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المهدر، ولتعرفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. ما على الرسول إلا البلاغ، والله يعلم ما تبدون وما تكتمون. Wannan aya Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsananta ƙwarai da gaske a cikin wajabcin tsayuwa akan bin umarnin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama. Wannan aya Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsananta wa muminai a bisa wato tsayuwa akan bin umarnin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Yana gaya masa: wa in tawallaw fa innama alaykal balag, fa in aradu fama arsalnaka alaihim hafizan, in alayka illa al balag, ma ala rasuli illa al balag. Allah Tabaraka wa ta'ala ce ba mu dora nauyin azabtarwa ba, kuma ba mu dora nauyin shiryarwa ba akan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, illa balagu, sai dai isar da saƙo, al-iblagu wato isarwa. Hakika ko manzo Allah ya isar da saƙo sallallahu alaihi wa alihi sallama. Wallahu ya'lamu, Allah ya sani, ma tubduna, abin da kuke bayyanarwa, tuzhiruna, kuke fito da shi fili, min al'amali, na daga aiki, wa ma taktumuna, kuma ya san abin da kuke ɓoyewa a cikin zuciyoyinku, wato tukhfuna, Kuke ɓoyewa minhu daga cikin ayyukanku na ƙaryata Alƙur'ani da munafintan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Can ya san abin da kuke bayyanarwa a cikin zuciyoyinku da maganganunku na gasgata Alƙur'ani da kuma yin ikilasi cikin ayyuka da kuma gasgata manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan Allah tabaraka ta'ala ya san abin da kuke ɓoyewa na ƙaryata Alƙur'ani da kuma ƙaryata manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, fa yujazikum, kuma zai sakanta muku.
قل لا يستوي الخبيث والطيب ولو أعجبك كثرة الخبيث فاتقوا الله يا أولي الألباب لعلكم تفلحون.
قل لا يستوي الخبيث والطيب ولو أعجبك كثرة الكبيس فاتقوا الله يا أولي الألباب لعلكم تفلحون. Wannan aya ta sauka ne lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake magana da sahabbansa, yake cewa da su: inna Allah azza wa jalla harrama alaikum ibadatal awthan wa shurbal khamr wa ta'ana fil ansab, illa anna al khamra la'ana sharibaha wa asiraha wa saqiyaha wa ba'i'aha wa akila samanaha. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yana ga sahabbansa, yake cewa da su: ku sani cewa Allah tabaraka wa ta'ala mai girma da ɗaukaka ya haramta muku bautar gunki, sannan ya haramta muku shan giya, sannan ya haramta muku suka cikin nasaba, sannan Allah tabaraka wa ta'ala wato yana tabbatar muku da cewa ku sani cewa ita giya Allah ya la'anci mai shanta, Allah ya la'anci mai nannagenta, Allah ya la'anci mai shayar da ita, Allah ya la'anci mai sai da ita, Allah ya la'anci mai cin kuɗin giya. To ana faɗin wannan magana sai wani balarabe a gefe yana zaune yana sauraron manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da ya ji wannan sai ya miƙe. Da ya miƙe sai ya ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam: ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inni kuntu rajulan kana da hazihi tijarati i'taqabtu min bai'il khamri malan kathiran, fa hal yanfa'uni zalika al-malu in amiltu bihi fi da'atillah? Ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, wato sha'anin giya ɗin nan da aka ce Allah ya tsinewa mai shanta da mai nannagenta da mai shayar da ita da mai saida ta da kuma mai cin kuɗinta, to ni fa na tara dukiya mai yawa ya Rasulullahi, kuma wannan dukiya da na tara tana da yawa, dukka da kuɗin giya na tara. Shin idan ina ci da wannan dukiyar tawa a cikin ɗa'ar Allah, wannan zai amfanar da ni? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce masa: in anfaqtahu fi hajjin aw jihadin aw sadaqatin lam ya'dilu inda Allah janaha ba'uda, inna Allah ta'ala tayyiban la yaqbalu illa tayyib. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa: inda zaka ci da dukiyarka baki ɗaya wadda ka tara ta da kuɗin giya, wato ka ci da ita a cikin aikin hajji, sannan ko ka dinga ci da ita a cikin jihadi don ɗaukaka addinin Allah, ko kuma ka dinga ba da sadaka, to wannan dukiyar duk yawanta in an tara ta bata kai girman fiffiken sauro ba, saboda ba kuɗin halal ba ne. Ka sani cewa Allah tabaraka ta'ala mai tsarki ne, sannan shi baya karɓan aiki sai mai tsarki. To daga nan ne Allah tabaraka ta'ala ya saukar da wannan aya a qul la yastawil khabisu wat tayyibu wala wa'ajabaka kasratul khabis. Ita wannan aya, wato idan muka dube ta da kyau, za mu ga tana yi mana bayani ne mu gane cewa ba ruwan Allah tabaraka ta'ala da yawan aiki ko ƙarancin aiki, ba ruwan Allah tabaraka ta'ala da yawan dukiya ko ƙarancin dukiya, ba ruwan Allah tabaraka ta'ala da yawan ilimi ko ƙarancin ilimi, ba ruwan Allah tabaraka ta'ala da yawan jama'a ko ƙarancin jama'ar. Shi Allah tabaraka ta'ala abin da yake nema a ɗayyibus safi, a ɗayyibus safi, mai kyau mai tsarki. Amma ba ruwan Allah da wani wai ka tara dukiya da yawa, abin da yake nema kawai halal. Ba ruwan Allah tabaraka ta'ala da cewa kana aiki da yawa, abin da Allah yake nema shine ikilasi, ba ruwansa da riya. Ba ruwan Allah da cewa ka tara ilimi da yawa, abin da Allah tabaraka ta'ala yake nema shine khashiya, tsoron Allah. Ba ruwan Allah tabaraka ta'ala da tarin ilimi komun yawansa, abin da Allah tabaraka ta'ala yake nema kawai shine wato dukiya. A cikin dukiya abin da Allah yake nema a cikin aiki Abin da yake nema a cikin ilimi shine mai kyau, mai tsarki. Kawai abin da Allah tabaraka ta'ala yake nema kenan. Shi yasa ya ce manzo Allah ya gaya mana, qul la yastawil khabisu wat tayyibu wala wa'jabaka kasratul khabisi. Ka gaya musu ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, wato al khabisu wat tayyibu, da mummuna da kyakkyawa, da haramun da halal, wato da mai sabo da mai biyayya ba za su zama daidai ba. Wala wa'ajabaka kasratul kabis, kuma koda yawan mummunan ya burge ka, kuma koda wato yawan mai saban ya burge ka, kuma koda yawan wato mummunan ya burge ka. Ba ruwan Allah tabaraka ta'ala da abu komin yawansa, in dai ba mai tsarki ba ne, ba halal ba ne, ba mai kyau ba ne. Da mai kyau da mummuna, da ikilasi, aikin da aka yi da ikilasi, da aikin da aka yi da riya, da aikin da aka yi da tsoron Allah, da aikin da aka yi don neman jama'a, ba za su yi daidai ba a wurin Allah tabaraka ta'ala, kuma ko da mummunan ya fi mai kyan yawa. Hakika al'adar Allah tabaraka ta'ala ta gudanar da cewa duk abu mummuna ya fi mai kyau yawa. Haka Allah tabaraka ta'ala ya tsara. Lalatattu sun fi gyararru, mutanen banza sun fi mutanen kirki yawa, sannan masu biyayyar Allah sun fi masu saban Allah yawa. Hanyoyin samun haramun sun fi hanyoyin cin halal yawa. To ka gani, ba mamaki wannan hanyoyi na neman haramun za su fi burge ka akan waɗannan hanyoyi na neman halal. Shine Allah tabaraka ta'ala ce annabi ya gaya mana, qul la yastawil khabisu wat tayyibu wala wa'jabaka kasratul khabisi. Saboda haka Ubangiji tabaraka ta'ala yana gaya mana, wa inna kasiran min al-khulata ila yabghi ba'dhum ala ba'din illa allazina amanu wa amilus salihati wa qalilun ma hum, wa qalilun ma hum. Ka sani cewa mafi yawancin masu haɗa kindirmo da miya, masu cakuɗa ƙarya da gaskiya, masu danne gaskiya a ƙasa su ɗaga ƙarya su ɗora a kanta, wato suna zalunta junansu. Sashensu yana zalunta sashe, amma sai dai waɗanda suka yi imani suka yi aiki mai kyau, su kaɗai ne ba sa zalunta junansu, amma kuma kaɗan ne su a cikin jama'a, ba su da yawa. Wa qalilun mahum, waɗannan ba su da yawa. Ubangiji ya ce wa qalilun min ibadiyash shakur, kaɗan ne a cikin bayina masu gode mini. Sannan ya zo a cikin hadisi ingantacce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa annasu ka iblin mi'atin la takadu tajidu fiha rahila. Mutane da kake gani za ka gansu burjik da yawa kamar raƙuma 100, amma za ka nemi wadda za ka hau ta ɗaukan maka kaya babu, wanda zai amfanar da kai babu. Duka waɗanda za su cutar da kai ne kurum. Masu amfani a cikin al'umma ba su da yawa, sun yi ƙaranci sosai, amma masu cutar da jama'a sun yi yawa. Shine Allah tabaraka ta'ala yake cewa to ka sani, komin yawan macuta, komin yawan mutanen banza, kada su burge ka akan ƙarancin mutanen kirki. Kada yawan mutanen banza ya burge ka saboda ƙarancin mutanen kirki. Allah tabaraka ta'ala ya sanya albarka mai yawa a cikin waɗannan 'yan kaɗan ne. Sannan a taƙaice, wato alkhabisu, munana, su ne mushrikai da kafirai. At-tayyibu kuma, tsarkaka, su ne muminai da salihan bayi. Wato alkhabisu ma'ana fasikai, at-tayyibu ma'anan shi shine wato bayin Allah salihai. Saboda haka ba abin lura ba ne don kaga fasikai da yawa ka ce ai to ai sun fi yawa, bari kawai in je wurin su in dinga mu'amala da su. Waɗannan na san mutanen kirki ne, amma ba su da yawa, ba su da ƙarfi, ba su da kuɗi, ba su da gata. Waɗancan kuma mutanen banza ne, amma suna da kuɗi, suna da ƙarfi, suna da yawa, suna da gata. Kar kai wannan. Allah ya ce a la yastawil khabisu wat tayyibu wala wa'ajabaka kasratul khabisi. Kar su burge ka. Yawan dukiya ko yawan aiki ko yawan ilimi ko yawan hali ba abin lura ba ne, ba abin lura ba ne. A halaye masu tsarki a ciki shine abin lura. Kuma ko da waɗannan masu tsarkin ba su da yawa. Bayan Allah suna cewa sahibul ahwalus safiya mausulun Wa sahibul ahwalil khabisa maqtu'un. Ma'abocin ɗabi'u kyawawa, ma'abocin ayyuka da ikilasi, ma'abocin ilimi da khashiya, ma'abocin dukiya ta halal, wannan abin sadawa da Allah ne. Amma ma'abocin halaye munana, ma'abocin dukiya ta haramun, ma'abocin wato ilimi wanda aka nema saboda a tara dukiya ko a tara jama'a, ya ce wannan abin yankewa ne, bai da alaƙa da Allah. Ba'arin masu hikima sun ce, kama la yasihu dafni zar'i fi ardin radiya, kazalika la yajuzu al-khumul bi halin ghairu mardiya. Suka ce kamar yadda ka san bai dace ka ɗauki ƙwaya ka shuka ta a mummunar ƙasar da ba ta fidda tsiro ba, to bai halatta mummunan mutum ya shiga ɗakin halwa ya kulle ba, bai halatta ba. Yadda ka san idan mutum mummuna ne, mutumin banza, fasiki, lalatacce, bai da jagora, kuma ya je ɗaki ya kulle wai zai halwa, to kamar wanda ya ɗauki dawa ne ko gero ko masara ko shinkafa ko alkama ko acca ya binne ta a cikin marmara, za ta fito? To haka yake. Saboda haka ba mutuwa za ta yi. Shi ma da ya je shiga halwa ɗin mutuwa da zai da ya ji ya nemi mutanen kirki a matsayin likitoci sai su warkar da shi. Amma shiga halwar mutumin banza kamar shuka ƙwaya ne a cikin ƙasar da ba ta fidda tsiro. Shi ne wani bawan Allah ke cewa inni la'aftahu ainihi na aftahuha ala kasirin walakin la ara ahada. Ya ce ni ina buɗe idanuwa na ina walƙata su wuri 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 wuri, amma kash, duk sanda na walƙata idanuwa na, duk sanda na buɗe idona domin in hango wani abu, ba na ganin ko mutum ɗaya. Wato za ka ga mutane da yawa, amma sanda kake neman amfani sai ka ɗauka duk duniya ba kowa. Yanzu idan ka fito za ka ga mutane dubun nai, amma idan buƙata ta kama ka fito don neman wanda zai baka abinci ka ci, sai ka ce ashe duniya ba kowa. Wallahi malam, sai ka ga ba kowa. Amma a haka za ka gansu gasu nan da yawa, amma da ka fito buƙata neman wanda zai shiryar da kai ko neman wanda zai taimake ka ko wanda zai baka wani abin amfani, sai ka iske ashe la'ara ahada, ba na ganin ko ɗaya. Alkhabisu ma'anan shi wato duk abin da zai raba ka da Allah shine alkhabis. Alkhabisu mummuna, haramun, shine duk abin da zai shagaltar da kai daga barin Allah tabaraka ta'ala. Wannan abin aiki ne, wannan abin dukiya ce, wannan abin mata ce, wannan abin 'ya'ya ne, wannan abin abokai ne, wannan abin ilimi ne, wannan abin hali ne, jazaba ne. In dai zai raba ka da Allah, to wannan abin khabis, mummuna ne. Ko ilimi ne zai raba ka da Allah, to shi ma khabis ne. Ko jazaba ce za ta raba ka da Allah, ita ma khabisa ce. Ko aboki ne zai raba ka da Allah, khabisun ne. Ko mata ce za ta raba ka da Allah, khabisa ce. Ko ‘ya'ya ne za su raba ka da Allah, dukansu su ma wannan najasa ne, ƙazanta ne, haramun ne, ka rabu da su kawai. Babu bambanci tsakanin ayyuka kyawawa da kuma ayyuka munana. Bambanci wato shine su ayyuka kyawawa su ne ayyukan da aka nufi Allah da su, amma a zatinsu in ka kalla babu wani bambanci. Za ka ga wannan yana ta sallah watakila ma raka'a 10 yayi, wancan kuma yana ta sallah watakila raka'a 100 yayi, wannan kuma za ka ga yana karatu watakila izu 10 ya haddace kai, wannan kuma za ka ga yana karatu watakila 60 din ya haddace duka. Ka gani ko? Ka ga a wurin aiki zatin aikin za ka ga iri ɗaya ne, amma a wuri wannan da yake karatun da khashiya da tsoron Allah dan zatin Allah, da wannan da yake karatun dan riya dan neman jama'a, to wannan shine ɗayyibu, wancan kuma khabisun ne. Saboda haka aikin da aka yi shi dan zatin Allah to shine aiki mai tsarki. Aikin da aka nufi wani Allah tabaraka ta'ala a ciki aka shigar da riya da ji da jiyarwa, to wannan aikin mummuna ne. Qul la yastawi al-khabisu wat-tayyibu walau a'jabaka kasratul khabisi. Sannan wato menene bambanci tsakanin dukiya mai tsarki da kuma dukiya ƙazamiya? Bambanci, dukiya mai tsarki ita ce wadda aka tara ta ta hanyar halal, ita kuma dukiya ƙazamiya ita ce wadda aka tara ta ta hanyar haramun. Qul la yastawi al-khabisu wat-tayyibu walau a'jabaka khasratul khabis. Menene bambancin ilimai masu tsarki da ilimai ƙazamai? Ilimai masu tsarki su ne ilimman da aka neme su wato dan Allah kuma aka yi amfani da su cikin bin Allah.
Ilimai ƙazamai su ne waɗanda aka neme su don neman shugabanci da neman suna da neman tara dukiya. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ashaddun nasi azaban yawmal qiyamati alimun lam yanfa'ahu Allah bi ilmi. Wanda yafi kowa tsananin shan azaba a wurin Allah ranar alkiyama shine malamin da Allah bai amfanar da shi da iliminsa ba. Abin nema a ilimi shine khashiyatullahi tabaraka wa ta'ala, innama yakhsha Allah min ibadihi al ulama. Wani mawaƙi yana cewa wai laysa ilmul lisani wai kun bi ilmin, innamal ilmu khashyatan fil fuadi, laysa yughni ilmul lisani naqiran an zawihi bi mawqifil ashhadi. A taƙaice, wato shi at-tayyibu, mai tsarki daga halal, kaɗan ne, amma kuma abin yabo ne. Duk inda kaga dukiyar halal zaka ga bata da yawa. Duk inda kaga ɗan halal zaka ga irinsa ba su da yawa. Duk inda kaga wato a aiki mai tsarki na halal, zaka ga irin wannan aikin bai da yawa a ko'ina. Haka Allah tabaraka ta'ala ya tsara. Yadda kaga Allah ya halicci duwatsu da yawa, yayi diamond yan kaɗan, to haka nan Allah tabaraka ta'ala yayi mutanen banza da yawa, mutanen kirki kaɗan, malamai da yawa, jahilai da malamai kaɗan, jahilai da yawa. Haka Allah tabaraka ta'ala ya tsara al'amarin. Shi aiki mummuna na haramun shi kuma yana da yawa, amma abin zargi ne. Wato mummunan aiki wanda aka yi shi da haramun da kuma tsatsarkan aiki wanda aka neme shi ko aka aikata shi da halal, to gwargwadon ƙwayar komayya na halal ya fi a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala daga cikin duniya na haramun. Ƙwayar zarra na aikin halal ya fi cikin duniya na haramun a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Qul la yastawi al-khabisu wat-tayyibu walau a'jabaka kasratul khabis la yastawiyani abadan. To haka nan masu nema ma, masu neman halal a duniya ba su da yawa, amma masu neman haramun suna da yawa. Masu aikin halal a duniya ba su da yawa, masu aikin haramun a duniya suna da yawa. Masu ilimin halal a duniya ba su da yawa, masu ilimai na haramun a duniya suna da yawa. Masu ilimi mai tsarki ba su da yawa, masu ƙazaman ilimai suna da yawa. Haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsara ita duniya. Domin wato Allah ya tsara halal, babu wanda zai nemi halal sai ɗan halal, babu wanda zai nemi haramun sai ɗan haramun. Duk inda ka ga aikin haramun, to maciyin haramun ne ya aikata. Duk inda ka ga aikin halal mai tsarki, maciyin halal shine ya aikata shi. Saboda haka har kullum Allah tabaraka ta'ala yana kora ƙazanta ya zuwa ga ƙazamai, yana kora tsarki ya zuwa ga masu tsarki. Kullum Allah tabaraka ta'ala yana kora wato ayyukan tsarki ya zuwa ga masu tsarki, yana kora ayyukan ƙazamai, ayyuka ƙazamai ya zuwa ga ƙazamai. Alkhabisatu lil khabisin wal khabisuna lil khabisat wat tayyibatu lit tayyibin wat tayyibuna lit tayyibat. Haka yake. Duk sanda ka ga mutumin banza, zaka iske abokansa dukkan mutanen banza ne. Duk sanda ka ga mutumin kirki, zaka ga abokansa mutanen kirki ne. To haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsara duk yadda kaga abubuwa yana tafiya ɗin nan, to haka yake tabbatacce a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Ba wai daga baya ba ne abin ya faru. Komai Allah Tabaraka wa ta'ala ya riga ya tsara shi, kuma yana tafiyar da shi akan tsari ne. Qul la yastawi al-khabisu al-haram. Ya Rasulullahi, ka gaya musu, al-khabisu kazanta, wato shine haramun. Al-khabis ma'anan shi haramun. A wat-tayyibu, da abin da yake mai tsarki, al-halalu shine halal. La yastawi, ba za su yi daidai ba. La yastawi al-khabisu, wato kazanta haram ba za ta yi daidai ba, wat-tayyibu, da abin da yake mai tsarki shine halal. Wala wa'ajabaka, ko da ko yana birge ka, sarraka, yana faranta zuciyarka, kasratul khabisi, yawan ganin kazanta ko yawan ganin haramun. Kaga haramun gashi nan da yawa, in yana burge ka, amma dai ka sani halal ya fi wannan Haramun din mai yawa da kake gani ke burge ka. Fattaqullaha, ku tsoraci Allah, fi tarki, a cikin barin haramun, a cikin barin ƙazanta, ya ulil albabi, ya kuma abota ƙwayar hankali, la'allakum tuflihuna, domin ku samu ku rabauta, tafuzuna, ku rabauta. Na'am.
يا الذين آمنوا لا تسألوا عن أشياء إن تبد لكم تسؤكم وإن تسألوا عنها حين ينزل القرآن تبد لكم عفى الله عنها والله غفور حليم.
يا أيها الذين آمنوا لا تسألوا عن أشياء إن تبد لكم تسؤكم وإن تسألوا عنها حين ينزل القرآن تبد لكم عفى الله عنها والله غفور حليم. A ƙila waɗansu malamai suka ce wato sababin saukar ita wannan aya, wato yawan tambayoyi da mutane suke wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma tambayoyin izgili daga Larabawan ƙauye da kuma munafukai da kuma jahilai. Sai zo su tasa annabi a gaba su dinga mai tambayoyi irin na izgili da reni da wulakanci. Sai kawai kaga mutum ya zo, "Ya Rasulullahi, taguwa ta ta bata, ina za a same ta? Tunda kai annabi ne, a gaya min a ina zan ganta. Ya Rasulullahi, allura ta ta faɗi, na laluba a ɗaki ban ga, ko za a gaya min a ina zan shiga in duba?" Sai su riƙa yin tambayoyi na ta'annuti. Wani kuma sai ya zo ya ce, "Ya Rasulullahi, zan yi tafiya, in na tafi me zan samu a can? A tafiyan nan tawa in na tafi kasuwanci zan je, akwai riba ko ba riba?" Sai je yana tambayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama irin waɗannan, har sai da ta kai sun kule annabi sallallahu alaihi wasallama ya fusata, ya tashi ya hau saman mimbari sallallahu alaihi wa alihi wasallama a fusace, ya ce, "La tas'aluni al-yawma an shay'in illa akhbartukum bih. Tunda ne na lura abin naku akwai wulakanci, akwai reni, akwai izgili, kuna ji kamar kuna da wata tambayar da za ku yi mun ban san amsar ta ba, to ku tashi, duk mai tambaya ya tashi, ba abin da za ku tambaye ni a yau sai na ba ku labari. Duk abin da kuke so ku zo ku yi tambaya." Annabi yana saman mumbari a fusace ya ce duk wani wanda yake da wata tambaya ya tashi ya yi ta. Shikenan kawai sai wani mutum ya tashi. Wannan mutumin ya tashi kawai sai ya ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, "Wane ne ubana? Man abi? Gaya mun wane ne babana?" Sai manzo Allah ce, "Abuka Salima maula Shaibata." Sai annabi ya faɗi sunan wani mutum, bawan wani mutum, ya ce shine babanka, ba ubanka ba ne, babanka wane ne ya je wa uwarka ta haife ka. Ina wani kuma? Wani ma ya tashi. Ina wani kuma? Da kuma ana ganin shi wani cikakken mutum ne dan halal, ashe shege ne. Manzo Allah ya ce, "Ai ubanka shine Salim maula Shaibata, shine ubanka." Sai wani kuma ya tashi ya ce, "Ya Rasulullahi, babana aina kana abi? Ina babana yake? Babana ya mutu." Sai annabi ya ce, "Abuka finnar, yana cikin wuta yanzu haka, yana cikin wuta ana masa azaba." Sai Abdullahi dan Huzafa, shi kuma mutumin kirki ne, amma ana zarginsa cewa ba dan halal ba ne, ana danganta ubansa. Sai ya ce, "To yau fa rana ta ce, gara in tashi, in lalle ni dan zina ne yau zan ji magana, tun da ganin fuskar annabi wahayi ake kwararo masa yanzu, so bari maza in tashi a gaban jama'a a gaya min ni waye." Sai ya tashi ya ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, "Man abi ya Rasulullahi? Wane ne ubana?" Sai annabi ya ce, "Abuka Huzafa, Huzafatu shine ubanka." Ainihin ubansa kenan, kuma a gidan yake. To amma sai ana ta sa babansa wani ra'ayi, ana ce ba ɗanka ba ne, ba ɗanka ba ne, ɗan wane ne, ba ɗanka ba ne. Sai annabi ya ce, "Ubanka Huzafa." Dama kuma sunansa Abdullahi ibn Huzafa. To da Sayyidina Umaru, Allah ya kara mar yadda, ya ga haka sai ya miƙe, sai ya zo gaban annabi sallallahu alaihi wasallam, akan annabi yana kan munbari, sai ya tsuguna akan gwiwarsa ya ce, "Ya Rasulullahi, radina billahi rabban wa bil islami dinan wa bi Muhammadin nabiyyan. Ya Rasulullahi, wallahi ba sai ka biya tawawaye ba, wallahi ya Rasulullahi ba sai ka biye ta jahilai ba, wallahi ya Rasulullahi ba sai ka biye ta munafukai za mu san kai annabi ba ne. Wallahi mu mun yadda Allah shine ubangijinmu, wannan addinin musulunci da ka zo mana da shi shine addininmu, kai kuma wallahi mun tabbata kai annabin Allah ne." Kawai sai ya saukar da zuciyar annabi. Shine shi Ibrahim ya ce, to ai mu ma haka, ni ma raditu bihi dular zamani wa dinihi wa rabbi ilahi qad raditu bihi rabba.
To sai wannan ayar sai ta sauka. Shine dalilin saukar wannan aya: ya ayyuhal ladzina amanu la tasalu an ashiya'a in tubda lakum tasu'ukum wa in tasalu anha hina yunazzalu alqur'anu tubda lakum afallahu anha. To wannan aya dalilin saukar ta kenan. Waɗansu malamai kuma suka ce a wato sababin saukar wannan aya, wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana huduba, ya ce ya ayyuhan nas, ko kuma ayyuhan nas, inna Allah kataba alaikum alhajj fahajju. Manzo Allah ya ce ya ku mutane, ku sani Allah ta'ala ya wajabta muku yin aikin hajju, saboda haka yin aikin hajji ku dage ku dinga hajjantar ɗakin Allah. Sai sahabbai suka ce ya rasulullahi, a fi kulli amin, ya ma'aikin Allah, duk shekara za mu ringa yin aikin hajji? Sai annabi ya shiru. Sai suka ce ya rasulullahi, duk shekara za mu ƙara yin hajji, za mu maimaita aikin hajji? Sai annabi ya shiru. Da suka yi na uku sai annabi ya ce walau wajabat. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce la, law qultu na'am la wajabat, walau wajabat lam tudiquhu, walau taraktumuhu la halaktum, fatrukuni ma taraktukum. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, ni ban ce muku kowane shekara dole sai kun maimaita aikin hajji ba, in kun shi so ɗaya a rayuwar ku yayi. Ya ce inda na ce muku eh, da kuka ce duk shekara, da na ce eh, da ta zama dole. Da na ce muku eh duk shekara, to da ta zama wajibi. Da kuma ta zama wajibi, da duk wanda bai hajji duk shekara ba, to da ya halaka. Saboda haka idan kuka ga ina muku jawabi, kuka ga na yi shiru na ƙyale ku, kuma ku ƙyale ni, kar ku matsa. Duk sanda kuka ga ina muku magana, wahayi ne. In kuka ga na yi shiru, wahayin ne ya tsaya. Amma kar ku matsa min da tambaya, kar ku matsa. In kun ga na ƙyale ku, to kuma ku ƙyale ni. Saboda haka matafiyar sufaye ta zama an gina ta ne akan harsashi guda huɗu. Matafiyar ɗariƙun sufaye an gina ta ne akan harsashi guda huɗu. Na farko shine as-sukutu, shiru. Na biyu at-taslimu, miƙa wuya. Na uku as-sidqu, gaskiya. Na huɗu shine at-tasdiqu, gasgatawa. Su ba suna cewa an gina fiqihu akan wato harsashi guda biyu, an gina sufanci akan harsashi guda biyu. Fiqihu, ilimin fiqihu an gina shi akan wato albahs wa tahqiq, bincike da tabbatarwa. Shi yasa duk malamin fiqihu zaka ga duk abin da aka faɗa sai ya ce a bashi hujja. Me hujja? Me hujja? A nuna mana me hujja. Saboda an gina ilimin su akan Albasu wa tahqiq. Amma sufanci an gina shi akan at-taslimu wa tasdiq, at-taslimu wa tasdiq. Su kuma Albasu wa tahqiq. An gina ilimin malamai akan bincike da tabbatarwa, an gina ilimin sufanci akan sallamawa da gaskatawa. Shi yasa almajiran sufai ba sa jayayya, ba sa musu, ba sa muƙabala, ba wani maganan wani raddi ko wani abin a ciki, saboda su an gina ilimin su ne akan at-taslimu wa tasdiq, sallamawa da gasgatawa. Su kuma malamai an gina ilimin su ne akan bincike da tabbatarwa. Shi yasa kowannen su bai yi laifi ba. Kar ka ga ɗaliban ilimi suna yawan musu da jayayya da aka haka ilimin su yake. Eh, haka ilimi su yake. Su mafi yawa sai sun yi muƙabala, sai sun yi raddi, sai sun yi musu, sai sun raina ilimin wani, sun nuna abubuwa da ya kaza da kaza da ya ce jahili ne, ba haka ba ne, kaza ne, sai ai kabbara, to sai sunan su sai ya yadu. Su kuma sufaye sai sun shiru sannan ake sanin su. Su malamai sai sun yi magana, sun yi zage-zage, sun yi wa'azi, sun nuna kowa jahilai ne, su ne malamai, to sai ammawa sai su san su. Su kuma sufaye sai an daɗe ba ga mutum ba, shiru, ya daina magana, yana ta zikiri, yana ta salati, sai duniyar mala'iku sai kowa ya san shi a can. Sai Allah ce Jibrilu zo ƙasa ka watsa sunansa. Sai ga mutum yana ɗaki a kulla amma kowa ya san shi. To haka yake, haka yake. Saboda haka shine sufaye suna gaya wa muridansu, suna cewa wai suna gaya wa muridi iza jalasta ma'al kubara'i fa da ma ta'lamu litafuza bima la ta'lamu. In kana zama da manya, ka bar ilimin da ka sani saboda ka rabauta da ilimin da baka sani ba. Mawaƙinsu yana cewa walastu bisa'ilin ma dumtu hayyan asaral jaishu am rakibal amiru. Yace ni wallahi matuƙar ina bin sufaye ba zan ƙara tambaya ba har abada.
Sai dai abin da labudda minhu. Amma ba zan ƙara yin tambaya ba matuƙar ina rayuwa. Wai in zo ina tambaya wai ina mahaya suka bi, wai da yaushe ne sarki ya hawa. Wannan wauta, ina ruwanka da wani wasu mahaya? An ce an yi hawan daushi, an ce an yi hawan wane ne, an ce an yi hawan wane ne. A kaga yarinyar nan gidan Alhaji wani tun wurin 11:30 na safe ta fito, kaga dawowanta kuwa, kaga wani kuwa ɗazu ya wuce ya bi nan, kaga dawowan shi. Suka ce haba da Allah, na ruwanka da wanda ya fita ko wanda ya dawo, kana neman Allah. Saboda haka shine Allah Tabaraka wa Ta'ala yake gaya mana a wannan aya, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, la tasalu an ashiya'a, kar ku yadda ku dinga tambayi, wato ku dinga yin tambayoyi akan abubuwan da in tubda lakum, idan an ba ku labarin su, tasu'ukum, za su bakanta zuciyoyinku. Imam Bukhari da Imam Muslim sun fidda hadisi daga Mugiratu dan Shu'ba, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna Allaha yanhaakum an qila wa qala wa kasratu su'ali wa ida'atul mali. Ku sani Allah Tabaraka wa Ta'ala ya hane ku daga kace na ce, wani ya ce, wani ya ce, wani ya ce, wani ya ce. Kamar dai da kake gani a wannan zamanin, in kana son zaman lafiya ka zauna a gidanka kawai. Kun hil sabaitin wa atazil kullal wara la tastadib aqawilan wala mira. Amma in ba haka ba, kace na ce, in kai baka kai gulma, wallahi za a dinga kai gulmanka. Ko ba kowane mutum ba ne za a kai labarin ka mummuna ya zauna ya kalli magana, ba kowa ba ne. Mafi yawancin mutane zuciyoyinsu yana so a kawo mummunan labari. Idan mutum yana ganin alheri tare da kai, to sai ka ga ba zai gasgata wannan alherin da ya gani ba, amma labarin ka mummuna sai fi mai daɗi, sai ya gasgata wannan. Zai ga alheri da idansa ba, har ma in yana so zai iya taɓa alherin a jikinka, ɗaya, biyu, uku barkatai ga sunan, ya shafa zai ji su, amma sai ya kawar da kai bai gansu ba. Amma da an zo da labari mummuna sai ya ce ya ji kuma ya gani. Saboda ka irin wannan zamanin ka zauna a gidanka yafi, ka zauna a ɗakinka yafi ka dinga yawan yawace yawace. Idan baka je ka ce wani ya ce ba, to in Allah da kai za a je a ce ka ce, za a je a ce ka yi, ka ce, ka ce, ka ce, ka ce, ka ce. To shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce na hane ku daga kace na ce, wani ya ce, wani ya ce, da yawan tambaya, da yawan roƙo, da kuma wulakantar da dukiya da almubazzaranci. Saboda haka a taƙaice wannan aya wadoyi da mutane suke wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama na izgili daga larabawan ƙauye da munafukai da kuma jahilai, sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya saukar da wannan aya, ya ayyuhallazina amanu, ya ku da kuka yi imani, la tasalu an ashiya'a, kar ku dinga yin tambayoyi game da waɗansu al'amura waɗanda ba ku da wani abin amfani a ciki. Tambayar da ko a baka amsa ko kar a baka, baka da wani amfani a ciki. Akwai tambayoyin da ba wani amfani a cikin yin tambaya a kansu, to amma sai mutum ya zo ya dinga yin tambayoyi a kansu. In tubda lakum, yani in tuzhara lakum, idan wato aka bayyana muku da zahirin wannan tambaya da kuka yi, tasu'ukum, za su bakanta zuciyoyinku, limafiya, saboda abin da yake cikin waɗannan amsoshi, minal mashaqqati, na daga kunci da bakin ciki. Wa in tasalu anha, idan kuka yi tambayoyi akan waɗannan matsaloli naku, yani iza sa'altum anil ashiya, idan kuka yi tambayoyi ko kuka yi tambaya akan wasu al'amura, hina yunazzalu alqur'anu, a lokacin da alqur'ani yake sauka, ai fi zamanin nabi sallallahu alaihi wasallam, a zamanin annabi sallallahu alaihi wasallama, tubda lakum, za a bayyana muku da su. Idza sa'altum an ashiya'a, idan kuka yi tambayoyi akan wasu abubuwa, fi zamanihi, a zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam, la budda, babu makawa, an yunazzala alqur'anu, alqur'ani zai sauka, bi ibda'iha, da bayyanar da wannan amsoshi naku. Wa mata abdaha, kuma duk lokacin da amsoshi suka bayyana, sa'atkum, sai su bakanta zuciyoyinku, fala tasalu anha, kar ku yadda ku yi tambayoyi akan su. Duk tambayar da ka san an baka amsa, amsa za ta bata maka rai, kar ka yi tambaya akan ta. Kuma ko ba na addini ba ne, ko da na zahiri rayuwa kawai, in ka san in kai tambaya za a baka amsar da za ka jawo shi, kar ka yi tambaya akai. Kad afallahu anha, amma haƙiƙa Allah ta'ala, Allah tabaraka ta'ala yayi afuwa akanta, an mas'alatukum fala ta'udu, akan tambayoyin da kuka yi a baya, kar ku sake maimaita su. Wallahu, shi Allah, gafurun halimun, wato mai yawan gafara ne, mai jimurin haƙuri ne, da mai laifi ba zai kama shi ba har sai ya zo wato alkiyama. Qad sa'alaha qaumun.
قد سألها قوم من قبلكم ثم أصبحوا بها كافرين.
Qad sa'alaha qaumun min qablikum summa asbahu biha kafirin. Haƙiƙa wato wannan aya Allah tabaraka wa ta'ala yana gaya mana wato irin kwatankwacin irin waɗannan matsaloli, irin waɗannan tambayoyi waɗanda Larabawan ƙauye da jahilai da munafukai suke wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Wato ba annabi kawai aka yi wa irinsu ba, da yawa annabawa mutanensu suna musu irin wannan tambayoyi. Banu Isra'ila suna yi wa annabawansu irin wannan, amma idan an ba su amsa sai su ƙi su yi abin da aka ce su yi din. Mutum ne ya zo ya tambaya kuma an gaya mai ga abin da zai yi kuma sai ya ƙi, kaga sai halaka ta same shi. Saboda haka da yawa Banu Isra'ila sukan yi wa annabawansu tambaya, in an ba su amsa, an musu umarni, sai su ƙi bin umarnin da aka yi musu, to sai suka halaka da wannan. Hakika jama'ar Samudawa sun yi wa annabinsu Annabi Salihu tambaya akan taguwa, sun nemi a ba su taguwa, Allah tabaraka wa ta'ala ya ba su, da aka ba su kuma sai suka soke ta. Shine Allah ke gaya mana fa aqaruha fa asbahu nadimina fa akhazahumul azabu inna fi zalika la'aya wa ma kana aktsaruhum mu'minina. Sannan Yahudawa sun tambayi Annabi Musa wai ya nuna musu Allah a fili, Allah ya gaya musu cewa shi ya aiko Musa. Shine Allah tabaraka ta'ala yake gaya mana Yahuda suna cewa ya Musa lan nu'mina laka hatta nara Allah jaharatan. Sannan Kiristoci Nasara sun nemi Annabi Musa ya sauko musu da teburin abinci daga sama, kaɓaki, a kawo musu abinci daga sama, kuma aka sauko da abincin daga sama, amma ba su imani ba. Suka ce Annabi Musa, Annabi Isa, ya Isa ibn Maryama, ya Isa ibn Maryama, hal yastadi'u rabbuka an yunazzila alaina ma'idatan minas sama'i? Kuma aka sako da shi din. Hakanan su ma Qurayshawa suka zo suka nema daga Annabi sallallahu alaihi wasallama wai ya mai da dutsen Uhudu ya zama zinari. Dutsen Uhudu wai a maida musu shi, dutsen Safa, dutsen Safa a maida shi ya zama zinari. Suka nema daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan suka nema a tsaga musu wata, aka tsaga musu. Suka nemi abubuwa da dama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yi musu. To amma duk da haka summa asbahu biha kafirina, sai suka wayi gari suna masu kafircewa da waɗannan abubuwa da aka ba su, saboda ba su yi aiki da abin da aka umarce su da shi ba. Waɗannan ayoyi guda biyu, da aya ta farko da muka karanta da kuma wannan aya ta biyu, waccan aya ta farko ya ayyuhal ladzina amanu la tasalu an ashiya in tubda lakum tasu'ukum, da kuma wannan ayar ta yanzu qad sa'alaha qaumun min qablikum summa asbahu biha kafirina. Waɗannan ayoyi guda biyu Allah Tabaraka wa ta'ala yana yi wa muridai sadiƙai, muminai sadiƙai tsawa a kansu, da kuma muridai sadiƙai masu nufin Allah. Ya hane su daga barin neman ilimai ladunniyai da kuma neman ilimin haƙiƙa a littafi ko kuma a cikin tambayoyi. Mutum ya zo ya dinga tambayoyi, menene jazaba, menene haƙiƙa, menene sukuru, menene sahawu, menene sahaku, menene dakku, menene tajalli, min irin waɗannan tambayoyin duka Allah tabaraka ta'ala yana tsawatar da muridai su daina neman ilimin haƙiƙa ta hanyar tambayoyi, domin ilimin haƙiƙa baya samuwa kuma ba a samun fahimtarsa da tambaya. In kai tambaya wani amsar ma an baka ƙara daburta lamarinka zai, ƙara daburta lamarinka zai, domin ilimin haƙiƙa bai daga cikin ulumul ƙali. Ilimai biyu ne, akwai ulumul ƙali, akwai ulumul hali. Akwai ilimin magana, akwai ilimin hali. Ilimin magana shine ilimin tsarki, alola, wanka, sallah, azumi, zakka, hajji. Amma ilimin hali, kana so ka zama mutumin kirki, kana so ka zama mutumin mai tawadu'i, mai gaskiya, mai amana, mai kunya, mai da har ka samu ka shiga halar Ubangiji tabaraka ta'ala, to wannan ba labari za a baka ba, halin masu shi za ka dinga kwaikwayo kawai, me suke yi, ka dinga kwaikwayon irin halayensu, kana bi, kana bi, kana bi har ka kai wurin. Su ilimin hakika ana kiransu ulumul hali. In kana so ka gane wannan, ka duba kissar Sayyidina Musa alaihi salam da Sayyidina Khadir, Allah ya kara masa yadda. Ka lura da Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya tafi wurin Sayyidina Khadir, farko abin da ya fara ce masa, halatta bi uka ala an tu'allimani mimma ullimta rushda. Abinda Khadir ya ce masa, innaka lan tastadi'a mai sabra, saboda ilimi na ilmul hali ne, kai kuma iliminka ilmul qali ne, saboda ka innaka lan tastadi'a mai sabra, wa kaifa tasbiru ala ma lam tuhid bihi khubra.
Annabi Musa da yake ya san ilimin duka, ya fi Khadirin ma sanin ilimin. A wani dalili ne sa aka koro shi wurin Khadir. Da ya ji Khadir ya ce masa wa kaifa tasbiru ala ma lam tuhit bi kubra, sai ya ce masa kwantar da hankalinka, sataji duniya insha Allah sabiran wala asiraka amra. Sai ya ce to barka ji, mu muna da sharadi. Su malamai idan za a bi su suna cewa duk abin da ka gani baka gane ba ka tambaye mu. Mu kuma idan za a bi mu, duk abin da ka gani baka gane ba kai shiru. A ka ji ba, duk abin da ka gani baka gane ba ka bi mu kurum, ka bi mu kurum. La tas'alanni an shay'in hatta uhdisa laka minhu zikra, fa in ittaba'tani fala tas'alanni an shay'in hatta uhdisa laka minhu zikra. Idan ka bi ni zan yadda ka bi ni, ba wai ba zan yadda ba, amma fa duk abin da ka ga na yi kar ka tambaye ni, kar ka yi magana, ka bar ni sai ni dan kaina na gaya maka dalili, amma ba ruwan kai ta bi na kawai. Shi yasa aka hana bin shehannan tarbiyya matakar ba su cika sharuɗa ba, saboda idan ka nemi lalatacce ka shiga uku wallahi, zai gara ka, zai je halakar da kai kawai. Saboda zai dinga amfani da waɗannan hujjojin da waɗannan dalilai ya ce ka bi mu, a bi mu kawai, ya shiga kwararo kwararo, lungu lungu, loko loko, cikin lungunan bala'i da halaka har sai ya halakar da kai. Shi yasa Shehu Mushi Ibrahim Kaula radiyallahu anhu ya ce akwai sharuɗa, akwai ladubba, akwai wasu dokoki, sai shehi ya haɗa su sannan ne za mai irin wannan biyayya. Sai ya haɗa su sannan ne za a yi masa irin waɗannan biyayya. To wannan shine shi yasa zaka ji shehunan sufanci suna cewa almajiransu man qala li ustazihi lima la yuflihu abadan, wanda ya ce da shehinsa dan me ba zai rabauta ba har abada. To ka lura da tafiya yadda ta kama. Tashin farko fa bayan ta za a koya masa karatu ne, za a nuna masa wasu abubuwa ne, ana shiga kwale-kwale, rakiba fi safinati kharaqaha, hatta iza rakiba fi safinati kharaqaha, sai ka sa haƙuri, a kharaqta li tughriqa alaha. Aka zo ya ba da haƙuri, bayan an ce a ya muka yi da kai, ya ba da haƙuri, aka zo aka kashe yaro, a qatalta nafsan zakiyatan bi ghairi nafsin. Aka zo aka tada katangar mutanen da suka ƙi su taimake su, ya ce masa a laushita lattakhatta alaihi ajara, sai ce masa to ha za firaqu baini wa bainaka, a nan za mu rabu. To haka shehunan tarbiyya su, shi yasa ilmai suka zama wato akwai ulumul qali, akwai ulumul hali. Saboda haka Ubangiji tabaraka ta'ala yake gaya mana qassa alha qaumun min qablikum, haƙiƙa waɗansu jama'a kafin ku, haƙiƙa waɗansu jama'a kafin ku su ne jama'ar Banu Isra'ila da jama'ar Yahuda da jama'ar Nasara, wato sun yi tambayoyi irin wannan min qablikum, tun kafin zuwanku. Mutanen Yahuda sun yi wa Annabi Musa irin wannan, Nasara sun yi wa Annabi Isa irin wannan, Samuda sun yi wa Annabi Salihu ala nabiyina alaihi salatu wassalam irin waɗannan tambayoyi. Sun ma'azbahu biya kafirina, sannan suka waye gari wato suna kafircewa da waɗannan amsoshi da aka ba su. Zajaral muslimina, Allah tabaraka ta'ala yana tsawatar da musulmi an tahrimil halali, an tahrimil halal, daga barin haramta halal. Allah yana tsawatar da muminai su daina haramta halal. Wa muharrimil halali ka muhallilil harami, domin mai haramta halal kamar mai halatta haramun. Duk mutumin da yake haramta halal to kamar wanda yake halatta haramun, duk tafiyar su ɗaya. Ma ja'ala Allah.
ما جعل الله من بحيرة ولا سائبة ولا وصيلة ولا حام ولكن الذين كفروا يفترون على الله الكذب وأكثرهم لا يعقلون.
ما جعل الله من بهيرة ولا سائبة ولا وسيلة ولا هام ولكن الذين كفروا يفترون على الله الكذب وأكثرهم لا يعقلون. Wannan aya ta sauka ne akan wani mutum daga cikin Bani Mudilija, tun zamanin jahiliya aka yi shi, wato shine farkon addinin Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam a cikin Larabawa. Wato ya bahara bahira, ya sayyaba sa'iba. Sunan wannan mutum wato Amr ibn Amir ibn Luhayy al-Khuzai sunansa kenan. Wato yana da raƙuma ne guda biyu, sai ya yanka kunnen guda ɗaya, sai ya haramta a sha nonanta, ya hana a hau gadon bayanta, ya hana kuma a yanka a ci namanta. Ya ce waɗannan guda biyun na ba wa Allah su, wai na gumaka ne, gunki ke bautawa. Sai ya ce wannan na gumaka ne, saboda haka ba dama a ci, ba dama a sha nonansu, ba dama a hau kansu, sannan duk abin da za su yi ba wanda ya isa ya hana su. In za su yi tashar ruwa ba wanda ya isa ya hana su, kuma kowane ruwa suka zo suka sa baki ba wanda ya isa ya kore su, saboda na Allah ne su. To akan wannan ne wannan aya ta sauka, sai Laraba suka zama suna koyi da shi, suna bin irin hanyar shi. Daga cikin wato jimillar abin da ya faru na tambayoyin da ake wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ranar da ya fushi ya hau kan mimbari, har yake cewa la tas'aluni al-yawma an shay'in illa akhbartukum bih, ba wata tambaya da za ku yi min a yau sai face na ba ku amsar ta. To wannan tambayar tana daga cikin tambayoyin da aka yi masa, shine Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ba da amsa. Allah ya ce masa ma ja'alallahu min bahiratin wala sa'ibatin wala wasilatin wala hamin. Allah tabaraka wa ta'ala bai hana, Allah tabaraka wa ta'ala bai zartar da hukunci akan taguwar bahira ba, Allah tabaraka wa ta'ala bai zartar da hukunci akan sanuwar sa'iba ba, Allah tabaraka wa ta'ala bai zartar da hukunci akan wato a tinkiyar wasila ba, Allah tabaraka wa ta'ala bai zartar da hukunci akan amalan hamin ba. Albahiratu taguwa, as-sa'ibatu wato a saniya, alwasilatu tinkiya, alhami amali raƙumi. To su sai suke yin wasu, idan wani abu ya faru da waɗannan dabbobin to ba za a ci su ba, ba za a sha nonansu ba, kuma ba za a hau bayansu ba, kuma ba za a yanki gashin jikinsu ba. Sannan kuma duk abin da suka yi ko gonarwa suka shiga ba wanda za su ci komai suka ga dama, saboda wai su kayan gumaka ne, kayan gumaka ne. Wannan duka yana daga cikin kirkire-kirkire na ma'abuta kafirci waɗanda suka kirkira kuma suka yaba wa Allah tabaraka ta'ala na ƙarya. Shine Allah tabaraka ta'ala yake nuna mana a cikin wannan aya cewa waɗannan dabbobi baki ɗaya na halicce su ne dan ɗan adam ya hau, ya yanka, ya ci, yi amfani da su, amma ban hana ba. Albahiratu wato ita ce taguwa wadda ake tsaga mata kunne ko ake yanka mata kunne saboda wata alama da za ta tabbatar cewa haramun ne a ci namanta, haramun ne a yanka ta, haramun ne a sha nonanta, haramun ne a hau gadon bayanta, sannan haramun ne a ciri wani abu na gashinta a yi amfani da shi. Saboda me? Suna cewa ita wannan taguwa bahira wato ta haifi ‘ya'ya ciki biyar, sannan a ƙarshe sai ta haifi namiji. Duk taguwar da ta haifa a zamanin jahiliya, idan ta haifa wa kafirai, mutum ne yana da taguwa sai ta haihu ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, na ƙarshen na biyar sai ta haifi namiji, shikenan ba za a ƙara hawa kanta ba, ba za a ƙara tatsan nonanta ba, ba za a ƙara ciran gashinta ba, sannan kuma ba za a yanka ta a ci namanta ba. Ta zama ta gunki, ta zama ta gunki. Sa'iba kuwa wato saniya ce wadda mutum ne zai gabatar da ita, zai ce zan yi tafiya, idan na je na dawo lafiya to wannan saniyar tawa ba zan yanka ta ba, ba za a ƙara tatsan nonanta ba, ba za a ƙara yin aikin noma da ita ba, sannan ba za a ƙara hawa gadon bayanta ba. Ko kuma idan mutum bai da lafiya sai ce in har na warke ban mutu ba na samu lafiya, to wannan saniyar ba zan ƙara wato tatsan nonanta ba, ba zan ƙara yin aikin noma da ita ba, ba zan ƙara hawa gadon bayanta ba, ba za a yanka namanta ba, za a ba gunki ita, saboda wai gunki ya warkar da shi kenan. Kamar dai nuzuri ne suke yi, shi kenan daga nan sai a sake ta kawai, ba za a ɗaure ta ba, sannan ba za a ci namanta ba, kuma za ta ci abinci yadda take so, ba za a janye mata abinci ba, za ta sha ruwa yadda take so, ba za a janye mata ruwa ba, za ta kwanta a inda take so ta yi bacci, ba za a tashe ta ba. Sannan babu wani ɗaya wanda isi da ke ta koyi mata tsawa koyi, saboda ta zama ta gunki. Wasila kuwa wato a tinkiya ce, ita wasila tinkiya ce, idan ta haifi mace To wannan abin da ta haifa ya zama nasu, za su iya yankawa, za su ci. Idan ta haifi namiji, ya zama na gunki, za su iya yanka su je su ba gunki jinin, na gunki ne. Sannan idan ta haifi namiji da mace, to shi kenan ba za a yanka ta ba, ba za a kashe ta ba. Wato idan ta haifi a namiji, ita wannan akuya, idan ta haifi mace za su yanka ta su ci. Idan ta haifi namiji sai su yanka gunki ita, su je su zuba mai jinin. Idan ta haifi mace da namiji, shikenan ba za a yanka ta ba, za a batta kawai, shikenan an ba gunki ita. Shi kuma alhami shine amale, raƙumin da aka zo aka sa shi ya barbari wato taguwoyi har guda 9 ko 10. Wato amalan da yawa raƙuma 10 ciki, shi ake kira hami. In har yewa raƙuma 10 ciki, wato taguwa ta haihu 1, 2, 3, 5, 10 sababin wannan raƙumi, wannan amali, to ba za a yanka shi ba, ba za a soke shi ba, ba za a yi masa wani abu ba, za a ba wa gunki shi, shikenan ya zama na gunki. Sai a ƙyale shi ya je inda ya ga dama, ba za a hau kan shi ba, ba za a ɗora masa kaya ba, ba za a hana shi ya sha ruwa ba, ba za a hana shi ya kiwo ba, duk inda ya ga dama zai je. To shine Allah tabaraka ta'ala ya saukar da wannan aya domin ya ƙaryata su kafiran jahiliya, kafirai zamanin jahiliya da suke tabbatar da waɗannan abubuwa cewa daga Allah ne. Sai Allah ya ce ma ja'alallahu min bahiratin wala sa'ibatin wala wasilatin wala hamin. Sufaye suna kiran 'yan fashi guda huɗu da waɗannan sunayen, dan akwai waɗansu 'yan fashi guda huɗu: annafsu wal hawa wa duniya wa shaitan, su ne 'yan fashi guda huɗu. To suna kiran nafsu bahira, nafsu zuciya mai umarni da mummunan aiki, suna ce mata bahira. Sannan suna kiran son zuciya sa'iba. Sannan kuma suna kiran duniya mai halakar da jama'a wasila. Sannan suna kiran shaidan hami, shine amahali. Ya rabbi ya rabbu ya rabbahu ya samadu fa kun mugisan lana ya wahidul ahadu ya barru ya witru ya ainul muradi ajal ya man la lahu shafa'un kalla wala waladu agis ubaidan wa farrij karbahu abadan ya man la shabi'a lahu haqqan wala niddu anta al-giyasu li kulli khaifin wajalin ya rabbu ya haqqu ya man la lahu diddu farrij li ummati khairil khalqi gammahum wa la yanaluhum nasabun wala hasadu bil Mustafa al mujtaba al mukhtar sayyidina Muhammadun tahirul ansabi Ahmadu salli wa sallim ala khairil wara judadan Muhammadin ali asabi sanadu. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم على آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب.